Irin wannan ɗauki ba daɗin da ake yin a duniya tsakanin kafirci da musulunci. Ka ji da kyau. Ɗayan biyu ne, idan har baka goyi bayan wannan ba, to kana tare da wannan. Yanzu batu na gaskiya, a duniya babu ƙasa ɗaya da take fito na fito da kafirci da gaske da sunan musulunci sai Iran. Wannan kaƙi ko kaso haka yake. Abin da ke faruwa yanzu tsakanin Iran da Isra'il, wannan tsokana da waɗannan 'yan ta'adda marasa son zaman lafiya Yahudu suka yi, ana zaune lafiya haka kawai suka kashe bayan Allah, ba su ji ba su gani ba. A wannan yanayin, a wannan ɗauki ba daɗin, a wannan tataɓurzan da ake yi a yanzu, to ina fa baka tabbacin cewa ana so a gwada ƙarfin musulunci ne da musulmi. Yin nasarar Iran akan Isra'ila nasara ce akan musulunci. Musulunci ne yayi nasara, ma'ana nasara ce ga musulunci. Yin nasarar Isra'ila akan Iran, subhanallah, la qaddar Allah, la qaddar Allah, nasara ce ta kafirci akan musulunci. Wannan kaki ko kaso haka yake. Da kaga mutum na sukan Iran a yanzu, to munafiki ne, ba ku mutumin kirki ba ne. Wannan ita ce gaskiyar magana. To kuma dai ko ba komai, karo da aljan ba kyau. Wallahi addu'o'in mumine kawai sun isi ƙasar Iran insha Allah ta'ala. Domin abinda suka yi su Yahudawan ba su kyauta ba, kuma martanin da ake mayar masu suna ji da kyau. Domin na ga shugaban ƙasan ya yi magana yau, ya ce wata irin mummunar safiya suka waye gari a cikinta, ce safiyan ba ta yi kyau ba, sun wayi gari da ɓanna da ta'addanci da menene menene, saboda su masharanta ne. Suka ce an kashe yara ƙanana, an kashe mata, an kashe baƙi, an kashe suwane ne suwane ne, saboda haka suna tare da wanda aka kashe, suna ta kai. Insha Allah ta'ala sannu kaɗan kuka fara gani da ƙarfin ikon Allah.
Gaskiya.
Insha Allah ta'ala sai musulunci yayi nasara akan kafirci.
Insha Allah.
Kar ka kalli wani ɓangaranci ko shi'anci ko sunnanci ko a'a, ka kalli musulunci. Mutanen Iran, jamhuriyar musulunci ce ta Iran, jamhuriyar musulunci ta Iran, Islamic Republic of Iran, ka gane ai, jamhuriya ce ta musulunci, gwamnati ce ta musulunci, ko ma wacce fahimta take tafiya, gwamnati ce ta musulunci. Ita kuma wannan 'yan kama karya ne, 'yan ta'adda ne, waɗanda suka hana duniya zaman lafiya. Muna addu'a Allah ka wargaza aniyarsu.
Amin.
Allah ka mayar da makinci su akan kawunansu. Allah ka bawa musulunci rinjaye akan kafirci. Nasara daga wajen Allah take. Allah.
Amin.
Shekaran jiya a an buga, insha Allah yau da daddare ma na san yanzu an riga an fara wasan insha Allah ta'ala. Eh, insha Allah ta'ala, domin wasan dare aka fi. Eh, wasan dare alaji, sai dare yayi dare alaji, mugu yana ce yana bacci kawai sai dai ji shi cikin wuta. Allah ka ƙara an taimaka matsiyata cikin wutar jahannama.
Amin.
To wannan duk Allah ya jaraba ya rasa rayuwarsa a wannan faɗan, za ka kalle shi a matsayin shahidi, domin gwagwarmaya ce ake tsakanin musulunci da kafirci. Wallahi nasarar Isra'ila akan irin ba ƙaramin bala'i ba ne wa musulmin duniya. To ai sun kashe a Gaza, sun kashe a Gaza, sun kashe a sun wulaƙanta, sun ci mutunci, sun tozarta. Musulmin sun ƙi cewa komai. Iran ita ke ɗan taɓuzawa. Sai suka ce to bari tunda ita ake gani mai ɗan, bari su far mata. Ina Saudi Arabia tana nan. Ina Qatar tana nan. Ina Dubai tana nan. Ina Bahrain tana nan. Ina Kuwait tana nan. Ina Misr tana nan. Ina Jordan tana nan. Ina Syria tana nan.
Ina Lebanon? Tana nan. Duka suna nan alaji. Duk kuma a wannan yankin suke. Wallahi da waɗannan ƙasashen baki ɗayansu za su haɗe waje guda, na rantse da Allah dare ɗaya yayi yawa. Batun labarin Isra'ila ya tashi alaji. Alaji, an tashi su aiki. Wai yaya Isra'ila take alaji? In ka kalli girman ƙasar Iran, ka kalli ‘yar higigiyar wurin da aka zo aka iba aka ba Isra'ila, za ka sha mamaki. Yadda ka san a cikin tafin hannunka ne ka zo ka ɗora ɗan rabin farce hakan nan. Ya za a gan shi? Wuri na ihu na alaji, amma sun samu wurin ginin Amerika. Wai kuma Amerika na cewa wai ba da sa hannunta ba, Allah tsine mai ƙarya. Isra'ila ta isa ne ta yi wani abu ba da yawon Amerika ba? Amma da kuka ce ba hannunku ciki, me kuka ce? Ba kun ce a yi hattara ba? Idan ba a yi wasa ba za ku gwada ƙarfinku, insha Allah ta'ala Allah zai karya ku da ƙarfin ikonsa.
Insha Allah.
Wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul Makirin.
Makirin.
Ka labarin shi a ina ga maka magana ba batu shi a ba ne. Batu ne na musulunci ake maka magana ne. Batu ne na musulunci. Dole kai kishin wannan wurin. Manzan naka an karanta ma a Qur'ani, an ɗauke shi an kai shi can. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Wannan wurin ne fa arnan nan suke buƙatar su ƙwace fa, ko ma suka karɓe suka riƙe, suke wulakanci da cin mutunci. Kai yanzu har wani sakare zai zo ya ga maka cewa wannan faɗan ba na musulunci ba ne, ka yadda. Akwai wani bawan Allah da ya fito ya yi bayani, bayanin sa ya gamsar da ni, na ji daɗin bayanin. Duk da muna da saɓani a fahimtarsa tsakanin mu da shi, amma dai bayanin da ya ce mu da ana karantar da mu cewa Iran ba musulunci take yi ba, kan mu yadda da ita, waye mutu waye dawo. Ya ce amma yanzu ta bayyana ƙarara Iran musuluncin take faɗa kansa. Ya ce kuma masu ce mana Iran maƙiyarmu ce, maƙiyar menene, masoyiyar Yahudu ce, ta tabbata ƙarara su ɗin su ne masoya Yahudawa, suke tare da Yahudu, suke ba su tallafi da agaji, suke ba su gudunmuwa. Idan ka fahimci karatun ka san daga inda ya fito kenan. Kawai suna ne bai kama ba, amma dai ya faɗa cewa waɗanda ke ba su wannan darasin, ya ce duk da haka aka karanta da mu, kuma da haka duk mun yi da, amma yanzu mun gane cewa ƙarya ne. Sun fahimci cewa Iran ita ke kan gaskiya. Kuma in uwa ita addu'a, a tama da addu'a, a tama da addu'a. Wani zai ce akarama kalla, kai me ya kai ka sa bakin ka cikin wani harka? To ina ruwanka kai? Kai kuma me ruwanka? Eh, kai ina kai kuma?